So don Allah zan ja hankalin limamai na sauran masallatayya, don Allah a kashe spikun waje in ana tahajjudi. A kashe spikun waje, babu dalili na a buɗe spikun waje, spikun ciki ya isa a yi ibada don Allah a samu lada. Kar ka ainihin buɗe, kar ku buɗe spikun waje. Na ɗaya, ƙarfe 1 ka tashi ko ƙarfe 2 za ka yi sallah, shi wani ya yi tahajjud ɗinsa tun farkon dare, aikinsa ba zai bashi ya taso a wannan lokaci ba, yana so ya bacci gobe da safe ya san maka ya tafi aikinsa. To ka hana shi bacci, shin lada za ka samu ko zunubi? Kafurai suna da haƙƙi a kanmu na maƙwabtaka da suke da shi na masallaci. Kafurai, wallahi kar ka aza kafurai ne amma ba su da haƙƙi a kanmu, wallahi suna da haƙƙi a kanmu. Da musulmai da kafurai, wallahi ka ba su haƙƙinsu. Kada ku buɗe spikan waje don Allah, ku buɗe na ciki, na cikin ma ku buɗe shi don jiyar da kawunan ku ku da kuka zo wannan sallah. Shikenan. Idan babu ma dalilin speaker, masallaci ne wanda bai wuce sahu biyu zuwa uku ba, ba ma kunna kowane speaker na me ko ba akwai dalili? Babu. Iya cikin masallaci ba ku wuce sahu biyu zuwa uku ba, to me za ku buɗe speaker ku yi da shi? Akwai dalilin speaker? Wani ma sahu ɗaya ne a masallacin, sahu ɗaya ne, limamin ku kuma yana da murya ya ishe ku, kuna kallo su kuna jinsa. To me na kunna speaker? Kuna so ku jiyar da wasu ne cewa kuna ibada? Don Allah ka yi abin da za ka samu lada, ba abin da zai rusa maka lada ba. Ka yi abin da za ka samu lada. Don haka don Allah, idan ba buƙatar speaker waje da na ciki ma duk a kashe. In akwai buƙatar speaker to a bar na ciki, don ba kira sallah ake ba, balle a ce a bar na waje a kira sallah jama'a su zo. Haka ne? Ba a kiran sallah a sallan tahajjud. So haka ta ake badawa, kowa kawai ya ƙoƙari ya zo. Bayan haka itikafi. Itikafi, wasu za ka ga sun taso daga wasu wurare, wasu garruka, su ce sun zo Badar yin itikafi, ko sun tafi National Mosque yin itikafi, ko sun tafi wata jiha yin itikafi. A mai da hankali, ku mai da hankali da yin irin wannan. A masallacin garin kuma kai itikafi, idan Allah ya karɓa, ladan duka ɗaya ne. Babu wani masallaci da ya fi wani masallaci, sai masallatai ya uku, Imam ya riga ya bayani. Saboda haka mu ainihi kula, ka yi itikafi a masallaci kusa da kai, shi ma duka ɗaya ne, babu wani bambanci. Abu na gaba, Lailatul Qadr. Daren Lailatul Qadr daga yaushe yake farawa? The beginning of Lailatul Qadr and the end of Lailatul Qadr. Lailatul Qadr yana farawa ne daga rana ta faɗi, lokacin ta ya fara, wato daga lokacin buɗe baki daren Lailatul Qadr ya fara. Don haka ka dage, in kai mai bacci ne, ana yin buɗe baki ka kama wasu abubuwa na ibada kawai. In dai ka san kai malalaci ne, bacci na rinjayanka, kai sauri ka samu rabonka kafin bacci ya ɗauke ka. Haka kai ma wanda kake da ƙoƙari, ba malalaci ba, ba malalaciya ba, ka yi ƙoƙari da zarar rana ta faɗi, sadaka ne, ciyar da abincin buɗe baki ne, ko ka yi sauri ka gama a buɗe bakinka, ka ci abin da za ka ci, ka dawo masallaci, ɗau ƙur'ani kafin a yi kiran sallan a zo a yi isha, ka samu wani kaso, ko don ta yi ma ba za ka yi ƙarshen daren ba, ko ba haka ba ne?
Ta yi ba za ka yi ƙarshen daren ba. So da haka Allah yana gaya mana cewa mu yi hanzarin aikata alkhairi, ko mu yi hanzarin aikata alkhairi. So don haka kuma shi daren Lailatul Qadr din, kamar yadda muka yi bayani, da zarar rana ta faɗi ta fara, to mu yi ƙoƙari. Idan ka san ba za ka tashi ƙarshen dare ka yi ibadu ba, to ka zo ka jona na farkon dare, musamman tarawih. A yi tarawihi da kai a farkon dare bayan sallar isha, a yi tarawihi da kai. In dai wannan daren daren Lailatul Qadr ne, to kai ma wannan tarawihin da kai za a baka ladan kaman kai kafi shekara, kafi wata 1000 kana ibada. An gane? Haka karatun Qur'anin da kai, amma wanne yafi daraja, yafi lada, yafi kusantan Allah subhanahu wataala, shine wanda ya zo ya yi shi a ƙarshen dare ya fi ka, don shi ya yi a lokaci mai tsada. An gane ai? Yawwa, amma kai da kai a farkon dare ba za ka zargi wanda ya yi a ƙarshen dare ba, haka wanda ya yi a ƙarshen dare ba zai zargi wanda ya zo a farkon dare ba. Kai malalaci, goman ƙarshen ma ba ma ganin ka, ina ruwanka? Ina ruwanka? In yayi a farkon dare fa, in Allah ya karɓe nashi na farkon dare, kai da ka zo kai a ƙarshen dare in Allah bai karɓa ba, ai kaga shi ya fi ka riba, ko ba haka ba? So don haka, amma ƙarshen daren nan fa jama'a ya fi daraja, ya fi muhimmanci, don a lokacin ma Allah subhanahu wata'ala yana saukowa saman duniya. Haka ne? Wannan kadai ya ishe ka ka fahimci akwai bambancin yin ibada da farkon dare da kuma ƙarshen dare. Amma dukansu in suka dace, kowa zai samu lada gwargwadon abin da zai samu. Na fata mun gane. So da haka mu dage, Lailatul Qadri baka da tabbaci kai shi kansa ma yanzu ma baka babu ma tabbacin ma yaya muke za mu kai ƙarshen goman Ramadan ɗin ko ba za mu kai ba. In Allah ya ba mu iko mun kai, to mu dage, mu dage, kar mu yi wasa, kar mu bar wannan lokacin ya wuce, don ba mu da yaƙinin za mu kai ainihin Ramadan mai zuwa. Allah kaɗai ya san wanda zai kai Ramadan mai zuwa, wallahi Allah kaɗai ya sani. Karka ce ko ina cikin wanda ba za su kai ba don ban da lafiya ko don na fama da jiki. Wallahi ba ta nan take ba.